Duk baitin da yake a ilmance yake yin sa, abin da ya gaya maka yau gobe an kace mai ta maka zai mai ta maka, ba ajewa yake yi ba sai ya sake duba. A'a, in ya faɗa ya gobe an ka tambaye wannan zai maka.
Yi yake kafin ma ya fito da abu sai ya faɗa mu, ya ce ga abin da za mu yi, sai a yi. Ana yi, yana yi, in ya gama sai ya ajiye takardar, kuma ya gama da ita takardar. Lokacin da yake rubuta ta, lokacin takardar abin yake zuwa, yana karanta shi ke sai ba da takardar kuma ajiye.
Lokacin da na yi aure a 1990, ya je ƙauyenmu Ganduje, ya yi mana waƙa ta ango da amarya. Ba zan manta wannan abubuwan ba.
Mutum ne mai barkwanci, mutum ne mai son mutane, kuma mutum ne mai son ya yi alheri. Abin hannunsa bai rufe mai ido ba.
Abin da nake kewa dai a gaban sa, ba na manta kafin wannan rasuwar ya haɗa mu gabaki ɗayan mu, yake cewa ya yafe kowa.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Sunana Musa Garba Gashuwa, ni ɗansa ne, kusan ni ne babba a 'ya'yansa.
Na'am, to ya kuka ji rasuwa ko kuma ya kuka samu rasuwar Alhaji Garba?
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan mu ya rai mamaci. Hakika mun kaɗo kuma mun jajanta juna gabaki ɗaya, dan ba mu kaɗai ba, da sauran al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Wannan rashi na kowa da kowa ne, ba mu kaɗai ba. Muna masa kuma fatan alkhairi, kuma muna masa addu'a ta samun rahama a gurin Ubangiji.
Na'am, dama ya yi jinya ne kafin ya rasu ko kuwa?
Eh, ya yi jinya kwana 9 yayi a asibiti. Gaskiya ne.
Na'am, to kamar waɗanne abubuwa za ka bayyana, kasancewar a iya cewa kai ne ɗaya daga cikin waɗanda ka gado irin abubuwan da yake da su na fikira da kuma basira, ma'ana waƙa?
To alhamdulillah, shi mahaifinmu mutum ne mai son gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne mai zumunci, kuma kullum mutum ne mai son ya ga ya ɗora 'ya'yansa da ma wanda ba nasa ma akan turba ta daidai wajen bin Allah da manzon Allah da ahalinsa gabaki ɗaya. Wannan kusan shine babban halayyarsa. Mutum ne mai zama da mutane lafiya, mutum ne mai haƙuri.
Na'am. Kamar me da me da me za ku fi kewa a lokacin da yana raye a cikin abubuwan da yake muku ko kuma a cikin halayensa?
To alhamdulillah, a cikin halayensa dai kullum kiransa mu ji tsoron Allah, mu san cewa duniya ba gurin zama ba ne. Kowa da ya zo, iyayenmu da kakanninmu haka kowa zai tafi, kowa ya aikata alkhairi, kowa ya kyautata mu'amalarsa da al'umma. Wannan shine babban burinsa.
Na'am, kamar me kake kewa game da yadda ya kuka taso a gabansa a rayuwarsa?
To abin da nake kewa dai a gabansa, ba na manta kafin wannan rasuwar ya haɗa mu gabaki ɗayan mu, yake cewa ya yafe kowa, kowa ya yafe masa da Allah, duk wanda ake zo na danga wannan su ne shaidu, yake cewa ya yafe kowa. Eh, kusan ni shi na fi ma tunawa sosai, kuma yakan ce duk wanda ya tare masa wuri to shi fa ga waje nan, duk wanda yake ganin ya tare masa waje to ga waje nan, kuma shi ya yafe kowa. Eh, wannan shine ƙarshen mu dai maganarsa da yake ta yi.
Uku mun yi zama na mutunci a halin da muke ciki na siyasa. Shi ɗan siyasa ne, fitaccen ɗan siyasa ne, ba wai kurin wato baiti na siyasa da aka yakan yi ba a ilmance, domin duk baitin da yake a ilmance yake yin sa. Abin da ya gaya maka yau gobe an kace mai ta maka zai mai ta maka, ba ajewa yake yi ba sai ya sake duba. A'a, in ya faɗa ya gobe an ka tambaye wannan zai maka ita. Saboda haka wannan fikirar tasa da basirarsa ita ta sa wato mun haɗu da shi kuma muna tare da shi tun da muka fara harkokin siyasa nan, na tun daga NRC da SDP muke tare da shi, kuma ba mu rabu har yanzu sai da Allah ya karɓi kayansa, kuma dama kayansa ne, kuma dama lokaci yake jira. Ba abin da za mu ce Allah sai mu ce Allah gafarta masa, Allah ya fi masa, Allah sa ya huta.
Garba Gashuwa mun jima da shi yadda ya kyauta. Har kafin na zama shugaban ƙaramar hukuma 1990 zuwa 93 muna tare da shi. Da shi muka ta zamanin abubuwa da yawa ma dai har yanzu. Ko da zai je gidana, zan zo na gidansa. Abin da ya faru zuri'arsa, iyalansa, ni ɗan cikin ɗaki ne. To Allah ya gafarta Alhaji Garba Gashuwa. Mun yi rashi, mun yi rashi, mun yi rashi, mun yi rashi.
Akwai wani abu da kake tunawa game da alaƙarka da shi?
Ni abin da zan tuna shine lokacin da na yi aure A 1990 ya je ƙauyen Ganduje ya yi mana waƙa ta ango da amarya. Ba zan manta wannan abubuwan ba. Saboda haka ko menene ya taso wannan lokacin, a ko da ta za a zauna ana waƙoƙi ana abubuwa. To gaskiya yadda muke da shi alhamdulillah. Bacci ne kawai ke raba mu da shi.
Game da batun fikira ɗinsa da shauransu abubuwa yi yake, kafin ma ya fito da abu sai ya faɗa mu ya ce ga abin da za mu yi, sai a yi. Ana yi, yana yi, in ya gama sai ya ajiye takardar kuma ya gama da ita. Takardar lokacin da yake rubuta ta, lokacin takardar abin yake zuwa, yana karanta shi ke sai ba da takardar kuma ajiye. Yanzu a nan ɗakinsa abin da ke a nan Allah kaɗai ya san shi. To kuma ga yaransa duk an samu, kuma duk yaran Allah ya ba su wannan abin da fasira. To ga kuma ƙaninsa wanda kuma duk duniya ta san shi. To ba abin da za mu ci garba kashi sai mu ce to Allah shi kansa. To ai sauran matasa sai ai haƙuri, sai ai haƙuri don ɗaukan abin wanda shi yayi kan ba zai yiwu ba. Su ba za su iya ba, ba za su iya ba. Haka Allah ya yi shi, haka yi abin shi, haka ya gama da yayin shi, haka kuma ya ɗauki kansa. Sai dai ai haƙuri kawai.
Bayan wannan akwai wata basira ko fikira ta musamman da za a iya bayyana kasancewar kai ne a iya cewa makusancinsa?
To ai abubuwan da ya bayyana ko abubuwan da ya yi, wata babu kaman wanda abubuwan da ya yi na Babangida. Lokacin nan muna dai taron ba, aka Babangida aka ce zai zo, jama'a suna ƙin Babangida, suna ƙin da ne kawai ya sa kiɗa ya yi abin nan, Babangida kuma ya zo garin nan, aka gama, aka zo aka ɗauke shi, shi ma ya je can aka gama, duk ƙauna ce kawai ba wani abu ba. Saboda haka Allah dai ya ji shi. Allah ji kansa.
Alhaji Kabir Bashir Allah ya ɗora mai larura, kuma alhamdulillah cuta ta warke, kuma mun rabu shi lafiya. Tsakanin da shi babu wani abu sai fatan alkhairi. Abin da ya mana Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ji ƙan ma'aifansa hima. Allah ya kai masa ladansa kabarinsa.
Ya kika ji? Amin, amin. Ya kika ji da rasuwarsa?
To ba daɗi. To ya za a yi? Kowa na haka ne, kowa zamanta yake yi. Sai haƙuri. Dole mu haƙuri tsakaninmu da shi dai gatan da za mu masa gatan addu'a. Yana kyautata mana, ba mu da yunwa, ba mu da ƙishirwa, babu adadi. Komai namu ne, komai i gani a kasuwa namu ne. Duk samun sa yana gidan nan. Na iyalinsa ne da abokan arziki.
Ni dai ban ga abin da za mu santa shi da shi ba wannan ɓacin rai, sai dai muna godiya ga Allah tunda ya fi mu son sa, shi ya karɓi, shi ya ba mu shi, kuma shi ya karɓi abinsa. Sai dai fatan Allah Ubangiji ya sa rahama a kabari.
Amin.
Annabi ya san da zuwansa.
Amin, amin.
Allah ya yafe mai kurakuransa.
Amin, amin.
Allah ya shayar da shi ruwan alkausar.
Amin, amin.
Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin.
Duka alkhairin da ya yi Allah ya kai mai cikin kabarinsa.
Amin, amin.
Taimakon da ya wa mutane da duk kowa da kowa, kowa nasa ne, ya riƙi kowa, ya kuma zauna da kowa lafiya. Mutum ne mai barkwanci, mutum ne mai son mutane, kuma mutum ne mai son ya yi alheri. Abin hannunsa bai rufe mai ido ba. Komai ya samu, kowa sai ya samu. Wala baya riƙe komai a hannunsa. In ya samu miliyan a ranar za ta ƙare.
Oyoyo, oyoyo, freedom, oyoyo.